Mafarki suka yi hawaini su biyu, ita da yayarta. Suna ta tafiya, hawainiya tana bin su. Suna ta tafiya, hawainiya tana bin su. Bayan sun soma yin nisa, suna gudu, suna gudu, sai hawainiyar ta hau bishiya. Da ta hau bishiya, sun dan fara tafiya a hankali, sai hawainiyar ta sako ta fara bin su a hankali. Daga baya kuma sai wani mutumi ya zo ya kama hawainiyar, ya ba da ita a wani, sai wancan mutumin ya kashe ta. To la'alla su wa'innan suna da irin iskokai na gida haka, ko ita wacce ta yi mafarkin a cikin su dai akwai wadda take da iska haka, irin iska mai taimako ɗin nan. Mun gane?
Na'am.
Ana nuna musu cewa akwai mutum, akwai wata wadda take kin su ko take bibiyar su, za ta cutar da su ko take shirya musu mugunta. Tana yin abubuwanta a ƙarƙashin ƙasa, to amma insha Allah ba za ta yi nasara ba, domin sukan samun taimako na wa'innan halittun da suke tare da su din insha Allah.
Na'am.
Kusan aljanin kala-kala ne. Akwai iskar da idan za a cutar da kai za ta tare maka, kuma ita ba ta tashi ta dinga kayan da kai.
Na'am.
Akwai kuma iska, wannan ita ce iska mai kyau. Akwai kuma iskar da ita mai matsala ce, ta kayar da mutum ya yi ta sambatu, wannan kuma ita ce iska mai matsala, Allah ya tsare.
Gaskiya ne.
To wannan shine, Allah ya taimake mu.
Amin.